Tambaya ta farko ta ce, na ci abinci mai yajin gaske. Ina jin yajin yadda ya kamata. Na ɗauko ruwa zan sha sai na ji kuma an kira assalatu.
Na'am.
Wannan ita ce tambaya ta farko.
To.
Wannan kuma ya ce tambayar mu ita ce, babanmu ya tsufa tukub, ba zai iya yin azumi ba. Yaya za mu yi? Sai wata tambayar kuma ta ce, malam, ɗan uwanmu ne ba shi da lafiya.
Na'am.
Yana amai da gudawa.
To.
Kuma an zo za a ƙara masa ruwa yana azumi, ya ce shi sam bai yarda ba. Ba za a sa masa ruwa ba saboda zai karya masa azuminsa.
Na'am.
Sai kuma wannan tambayar ta ce, ne kusa haihuwa, amma kuma ga watan Ramadana ya zo. Saboda haka malam yaya zan yi? Ni ina ganin ba zan iya shan azumin nan ba duk da na kusa haihuwa. Malam menene mafita? Waɗannan su ne kaɗan daga cikin tambayoyin da muke da su muka tsakuro domin samun cikakkiyar amsa da kuma mafita.
To masha Allah, mece ce tambaya ta farko?
Na ci abinci mai yajin gaske. Na ɗauko ruwa zan sha sai aka ce assalatu khairun minan nawm. Masu saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkamu da wannan lokaci, sannan mu da kasancewa da ku ta cikin wannan shiri na musamman. Amma akan turo da tambayoyi mabambanta zuwa ga malaminmu, wato Malam Hafiz Muhammad Shuwaki, musamman ma a fannoni na rayuwa da kuma ƙalubale da ake tsintar kai, matsaloli waɗanda ake neman mafita. Sunana Muhammad Ai Muhammad Asoke Lefe, kuma gani ga babban malamin namu. Yau ma kun turo da tambayoyi waɗanda suka shafi ɓangaren azumi. Gafata malam, barka da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Gafata malam, muna da tilin tambayoyi don duk waɗannan takardun da kake gani tambayoyin al'umma ne a cikinsu.
Na'am.
To amma za mu karanta wasu daga ciki.
Na'am.
Za mu fara karanto tambayoyin, daga nan kuma sai mu ɗauki tambaya ɗaya bayan ɗaya a karanto ta, malam sai ya ba da amsa.
To na'am.
Tambaya ta farko ta ce, na ci abinci mai yajin gaske. Ina jin yajin yadda ya kamata. Na ɗauko ruwa zan sha sai na ji kuma an kira assalatu.
Na'am.
Wannan ita ce tambaya ta farko.
To.
Wannan kuma ya ce tambayar mu ita ce, babanmu ya tsufa tukub, ba zai iya yin azumi ba. Yaya za mu yi? Sai wata tambayar kuma ta ce, malam, ɗan uwanmu ne ba shi da lafiya.
Na'am.
Yana amai da gudawa.
To.
Kuma an zo za a ƙara masa ruwa yana azumi, ya ce shi sam bai yarda ba. Ba za a sa masa ruwa ba saboda zai karya masa azuminsa.
Na'am.
Sai kuma wannan tambayar ta ce, ne kusa haihuwa, amma kuma ga watan Ramadana ya zo. Saboda haka malam yaya zan yi? Ni ina ganin ba zan iya shan azumin nan ba duk da na kusa haihuwa. Malam menene mafita? Waɗannan su ne kaɗan daga cikin tambayoyin da muke da su muka tsakuro domin samun cikakkiyar amsa da kuma mafita.
To masha Allah, mece ce tambaya ta farko?
Na ci abinci mai yajin gaske. Na ɗauko ruwa zan sha sai aka ce assalatu khairun minan nawm. Malam yaya zan yi?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haka qadarihi wa miqdaril azim.
Na'am.
A ƙwarawa ya ko me?
Abinci mai yaji.
Abinci mai yaji.
An ɗauko ruwa kuma za a sha sai aka ce assalatu. To ya za a yi?
To a ƙa'ida ta malaman fiqh, idan dai ka ci abinci mai yaji ko kin ci abinci mai yaji ko wani abu wanda kina da buƙatuwa zuwa ƙara mahaɗinsa, sai aka ce assalatu. To a nan za a duba idan mutum zai iya yin haƙuri ya kai Ramadan ɗin har ƙarshe, to shi ya fi. Amma fa idan za ka cutu, to an yarda ka sha ruwa ka ƙoshi ko bayan assalatin sai ka rama guda ɗaya.
To malam, saboda yajin mutum sai ya sha ruwa?
Eh.
To.
Ai ko yanzu ma ana azumin Ramadan, yau nawa muka kai?
Eh, yau malam ina ganin mun kai 6 ko?
6.
Ko 5 ne malam?
To ina ga dai 5 ne ma dai ka san sai haƙuri, na manta, ina ga 5 ne maka kai.
To alhamdulillah.
5 ko to shikenan dai, wallahi bana ƙirga.
To malam.
A dab da azahar, mutumin da yana azumi ya tsinci kansa a matsananciyar yunwa ko matsananciyar ƙishirwa wadda za ta iya jefa shi cikin bala'i, to ya halatta ya nemi ruwa ya sha.
Ma matsananciya ko?
Matsananciya, ba 'yar ƙarama ba, ba wai ta al'ada ba, in ta al'ada ce kowa yana jin kishirwarsa. Amma ta kai kana lahai lahai ta yadda nake gani a wani bidiyo. Wani yaro ana ta kyara mai ruwa Aka ana ta anya zai kai a nemo mai ruwa, a nemo uwar yarinya tana a nemo mata ruwa ta baɗa.
A ka.
Ya tuntuni wannan a wannan hali a bashi ruwa ya sha.
Allahu akbar.
Bayan sallah sai ya rama ɗaya. Ai addinin musulunci sauƙi ya zo mana da shi. Ba wai an zo mana da abin da za mu tsawwala wa kanmu ba. Eh, wannan shine mai wannan tambayar ga halin za ka iya sha. Duk in wani abu ya faru ko mutum ya ƙware yana ya riƙe makogwaro, ya nemi ko me ya gaban sa ma ya ɗiba ya ɗura ya zuba cikin sa.
Wato kenan mai shakuwa ma?
Mai shakuwa, eh, shakuwar in ta zama dole sai ya sha ruwa. In ba haka ba zai iya halaka ko zai iya shiga wani yanayi wanda ba a fata. Shikenan sai ya me?
Sai ya sha ruwa.
Sai ya sha ruwa bayan sallah karama ɗaya. Wallahu ta'ala alam.
To, sai kuma tambaya ta gaba.
Na'am.
Babanmu tsoho ne tukub.
Na'am.
Kuma ga watan Ramadana ya zo. Malam, yaya za a yi?
To gaskiya duk tsohon da ya zama tsoho a watan Ramadan ba zai iya ciyarwa ba, ai ba zai iya azumi ba. To ai daman su an sauƙaƙa musu.
To.
Eh, domin tsohon da ya zama la yaqdiru ala saumi, ba zai iya yin azumi ba, zai ci gaba da cin abincinsa ne. Amma an wajabta a kansa cewa ya fidiya, ya ciyar da miskini ɗaya da azumi ɗaya. Eh.
Tunda malam kaga tsohon a ƙasar Hausa za mu iya cewa an kasa shi kusan gida uku.
To na'am.
Akwai tsoho.
Na'am.
Akwai tsoho tukub. Akwai tsoho takwarkwashashe.
To.
Tsoho ɗin nan daga shekara 80.
Na'am.
Akwai tsoho tukub shekara 100. Malam, akwai kuma tsoho takwarkwashashe shekara 120.
To.
To kenan a waɗannan tsofaffin.
Wanne ne kenan?
Eh.
To wanne ne a ciki daga kan tsohon in dai ka kai 80 ya zama kuma ba za ka iya azumin ba. An gane? Ko shekara ka 20 ma ya zama ba za ka iya azumin ba. Saboda wata larura wadda aka tabbatar da ba za ka taɓa iya awa 10 baka ci abinci ba. Tunda ya azumin namu na wannan shekara awa 13 ne kacal.
Ikon Allah.
Akwai masu yin awa 17 ba su ci ba.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Mu awa 13 ne kacal fa muke ake riƙe bakin. Awa 13. To akwai wanda shi bai zai taɓa iya awa 10 ba sai ya ci abinci.
Taɓija.
To in aka jerabto ka haka shikenan sai ka riƙa yin fidiya. Ka ci da miskini ɗaya. Shi ma wannan dattijan in yana da kuɗi ya ci da miskinai guda 30 shikenan.
Na'am.
Ya ciyar da miskini 30.
Wato kenan na kwana 30.
Na kwana
Idan an ce 29 ne azumin, 29 zai ciyar?
29 zai yi. Duk azumi ɗaya da bai ba zai ciyarwa.
Na
To an yafe masa wannan azumin.
Allahu akbar.
Saboda haka dan musulunci sauƙi gare shi. Kar ku je ku sa tsoho sai yayi azumi ya je ya mutu. Ba haka ake nufi ba.
Gaskiya ne.
Duk tsohon da ya ji ba zai iya azumi ba ya narki fararsa. Ya sha maltina da madararsa.
Allahu akbar.
Addinin musulunci sauƙi gare shi. Da can da yake da ƙarfin ai yayi.
Allah ya amsa. Gaskiya ne wannan.
Eh, sai a yi ciyarwa insha Allah.
Allah ya amince.
Allahumma.
Gafata malam, ga watan azumi ya taho.
To na'am.
Ga shi kuma ta kusa haihuwa.
Na'am.
Malam, yaya za ta yi kenan?
Kamar yaya?
Ta kusa haihuwa ga kuma watan azumi ya zo. Ita kuma tana so ta yi wannan azumin. Menene dai mafita? Ya zama dole ne ko a'a, tunda dai ta kusa haihuwa yaya dai za ta yi malam?
To duk wadda ta zama tana da ciki ko tana shayarwa ga azumin Ramadan. Idan ta san za ta iya yin azumin ba tare da ta cutu ba ko ba tare da ɗan cikinta ya cutu ba, to ta yi azumin shi ya fi alkhairi. Amma idan ya zama mace tana jin tsoron kanta ko tana jin tsoron ɗan cikinta ga Ramadan, to ki ajiye azumin Ramadan ki ci abinci don ki rayu ɗanki ya rayu. Bayan kin haihu kin samu lafiya sai ki rama wannan azumin.
To.
Guda nawa kika sha to ki rama.
Na fahimta.
Haka mai shayarwa, duk wanda take shayar da jariri shi ma in tana tsoron in ta yi azumi ba za ta samu wadataccen mama ba. Ɗan zai iya cutuwa ko ya halaka, ita ma ta aje saboda jaririn nan ta ci abinci ta ƙoshi. Sai musulunci ya me?
Ya yarda ta rama.
Ya ba da sauƙi akan haka. Eh, Allah
To gafarta malam, kenan za ta iya zuwa asibiti?
Kamar ya asibiti?
Misali a tabbatar mata da cewa idan ta ƙi ci za ta cutar da ɗan cikinta ko wata rashin lafiya za ta tashi ko wani abu?
Asibiti ya kamata a je.
Kenan idan tana gwaji ko?
Eh, mutum a je a gwada cewa ki je wajen likita, shin zan iya azumin nan ko ba zan iya ba. Ba wai mutum ne zai daka zai kaka da ka ba, a'a.
Kawai.
Zai iya yiwuwa za ki iya kuma Kika makale.
Yanzu kenan malam, idan a gidan yawa ne aka ce gashi nan dan kasalanci ko dan wani abu za ta sha azumi, ta dage ta sha azuminta kuma ɗan cikin ya mutu, tana da laifi?
Laifi wallahi, sai an hukunta ki. Kin kashe rai.
To.
Kin kashe rai. Allah yana wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Ke kuma ki ɗauki abun nan dan burgewa ki je ki kashe kanki. Wannan san bai kamata ba, sai an hukunta ki a lahira.
Subhanallah.
Eh.
To Allah ya kiyaye mu.
Na'am.
Gafata malam, wannan kuma ta ce tambayar kenan.
Na'am.
Ba shi da lafiya.
Na'am.
Ta Hausawa rai a hannun Allah.
Na'am.
Aka zo za a yi masa ƙarin ruwa. Ya ce shi sam bai yarda ba, saboda a ruwan nan za a sa wani magani ko za a yi wani abu zai iya karya masa azumi.
Na'am.
Malam, menene mafita?
Ba shi kashi ma ya kamata yi.
To malam.
Amai da gudawa yake?
Eh, amai da ƙwarai kuwa.
Wajibi ne, wajibi ne, ba wai sunna, wajibi ne ya ci abinci dan zai iya mutuwa.
To.
Wa ya gaya maka haka ake idan kana ana azumi kana amai da gudawa za a ma allura ka ce wai kai ga mumini? Kai ba haka addini yake ba. Za ka je ka kashe kanka aikin banza. In ya ƙi a samu ƙatta su bankare shi, mu a kira mu muna nan mu matse shi.
Malam, ai wai jarumta ta ibada.
A wannan bai daidai ba. Kun matse shi, gashi fatawa daga gare ni. A matse shi, a mai alluras, amma ƙarin ruwan in daina amai da gudawa in ya ce ba zai karya. In yadda ake wa jariri ɗure, ku buɗe ku ɗura masa fara ya sha dan kar ya mutu. Ya za ka zo ka ce kana amai da gudawa azumi, kana ta amai da gudawa nan fa 'yan lokuta fa sai ga mutum ya mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda wannan ba addini ba ne ba. Ba wani imani ka ce kana amai da gudawa kai wai ba za ka karya. Ka ci abinci, ka sha magani. Ku ka ku yadda dan wannan ku ya mutu.
Subhanallah.
A nan ku matse shi in ji ni. Ai masa alluras, a ɗura masa abinci ya ci. Shikenan.
Wato ko da bayan azumi ya zo yana faɗa, a faɗa masa addini bai ce ya zauna.
A dama muna ya ai shi ba addini wannan kai wani abu yayi.
Gaskiya ne.
Gashi nan zai je kashe kansa ibada, ana cewa wala tatarahabu wala tata'azzabu. Wala tatajarradu an asbabi ishatin, kamar yadda muka faɗa can baya.
Allahu akbar.
Kuma Allah yana wa allazina yutiquna fidyatun da'amu miskin. Duk mutumin da ba zai iya azumi ba to ya rama wani lokacin daban, ko wato ya ciyar da azumin. Can abin da ake cewa faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Matafiyi da mara lafiya to ya rama azumin bayan ya samu lafiya ko bayan ya dawo gida.
Allahu akbar.
To saboda haka kai baka da lafiya, Allah yana cewa fa iddatun min ayyamin ukhra. Ka alama can kai kana yanzu sai ka daure. Ha, ba haka ba ne ba.
Gaskiya ne wannan.
Allah ya gafarta mana.
Amin. To malam, daga cikin dai tambayoyin akwai tambayoyin da bai tunanin da za mu abin nan ɗinsu ba, amma tun da yanayi ya zo za mu karanto su.
Na'am. Na'am.
Ita saurayinta ne malam ya rungume ta.
To.
Da ya rungume ta kuma bayan sun rabu da juna sai ta ji ta jiƙe farin ruwa da sauran dai duk abin da ake tunani ya zo mata.
Na'am.
Malam, a cikin watan azumin Ramadana yaya za ta yi?
To gaskiya a mazhabin Malikiya, a mazhabi na Malikiya, duk wadda ta tsinci kanta a haka ana jiya mata tsoron ma kafara za ta yi.
To.
Sai ta yi 60. Sai dai masu sauƙi a mazhabin ne suka ce ta rama guda ɗaya.
Subhanallah.
Don wannan azumi ya karya, in dai maziyi ya zo ya karya miki azumi.
Subhanallah.
Saboda haka maziyi a Malikiya yana karya azumi. In ko aka sabbabo shi da niyyar jin daɗi da niyyar dawwammamen kallo da waye, to ana ma tunanin fa sai an rama 60. A duba cikin alfiqhu ala mazahibul arba a cikin bayanin da Malikawa suka yi, yan Malikiya suka yi bayani akan haka. Amma lallai hatsari ne babba. Duk matar da ta zama tana da sha'awa, saurayin da ya zama yana sha'awa ya ƙaurace wa mace. Wani abu ne zai jawo har saurayi ya zo ya rungume ki, ki ji wani abu.
Malam, ai.
Ai bai kamata ba.
Wai ƙauna ko?
Ƙaunan me? Ana azumi ki zai har sa ku riƙa rungume menuwa? Ke ki rungume har a azumi ki ji daɗi, har ki fitar da wani abu.
Subhanallah.
Wannan kuskure ne. Ki je ki ta istighfari, sannan bayan sallah ki rama ɗaya.
To.
Eh, abin da za mu ce azumin ya kare.
Allahu akbar.
Amma ya ta istighfari kuma a daina runguma. Rungumar laifi ce.
To.
Amma in ya zama labudda dole sai an runguma din, ai ba a runguma kuma a cikin azumi ba.
To malam ma ai babu dole ma tunda ba aure aka yi.
Shi ne ai na ce laifi ce, in ma dai ku jarababbu ne sai kun runguma din. To ai azumi kuma nan wata dokar ce daban. Kar a yi, to gaba ɗaya ma dai kar a runguma din. Kar a taɓa hannu tunda harka ce ta fitina.
Gaskiya ne.
Mace da namiji in dai sun haɗu sai dai Allah.
Allahu akbar.
Eh, ba ko limamin juma'a ne ka karewar ibada in dai kun keɓanta da mace to sai dai inna lillahi.
Subhanallah. Ko da carbi a hannunka.
Ko rawani gare ka wallahi. Rawani.
Allah ya taimaki malam.
Eh, ai an ce Waja ba'idu bainan nisa'i. Ya zo cewa menene ba'idu a nisan ta da tsakanin namiji, baina anfasir rijali wan nisa. Numfashin mace da namiji, in dai tana huro numfashinta shi ma yana huro nashi, an samu matsala.
Subhanallah.
In dai ɗaya zai riƙa jin numfashin ɗaya, kusanci ya zo da haka, to ai shi kenan. Shi sa aka ce ɗaya daga cikin sahabbai, Imamu Aliyu, yake cewa in dai kada mace da namiji su haɗu. Aka ce ya amiral mu'minin, in suka haɗu fa? Sai ya ce to sai dai yadda Allah ya Sai dai yadda Allah ya kawai.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Babu wanda zai ce ai ni waliyin Allah ne, ai ni malami ne, ai ni sufi ne, ai ni macen me.
Malam, ko ɗan shekara 20 da 'yar 80?
Kamar ya ko ɗan shi ko ɗan 80 ne.
To.
Ai kar in kawai dai Allah ya kare, kar a haɗu.
Subhanallah.
Babu wanda zai zo kan kuka ji wani mutum yana cewa ni mace bata isa ba, ni mai tsoron Allah ne, ni.
To malam, babu wata addu'a?
Ka zabga da gudu shine addu'a. Babu wata addu'a da za a yi wa mace in an haɗu dan kar a yi fitina illa ka kafta da gudu.
Subhanallah.
Mutum in ya ji baga baga kawai kantar Annabi Yusuf ba haka yi ba. Ka kalli annabta irin ta annabi Allah cewa wala kad hammat bihi wa hamma biha.
Allahu akbar.
Wallahi ya tunkari zai yi kanta. Laula an ra'a burhana rabbi. Allah ce ba dan ya ga hujjoji ba, to da ba a sanya za a yi.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Sai da ta kai ana ta masa maganganu, malamin tafsiri, yan uwansa na cewa kai wane, duk a cikin ahalinmu ba wanda ya kaza ba, aka yi ta ganin abubuwa. Sannan ya ji an ce ruga kawai.
Ya hayyu ya qayyum.
Annabin Allah ya zabga da gudu. Hafiz ne ba zai ruga ba. Ni ma na ji baka baka sai dai ka ji ta Allah ma ya kiyaye.
To Allah ya kiyaye malam.
To haka kowa ma zai iya tsinta kansa.
Subhanallah, Allah ya kiyaye malam.
To masha
Wannan tace mijinta ne yake nema ya suma saboda ƙarfin sha'awa kuma a cikin watan azumin Ramadana. Suma fa yake nema yayi. Ta maimaita min tace yana nema fa ya suma. Saura kaɗan fa ya suma. Yaya zan yi? Nace to malam, ni dai da zan ba da fatawa.
To faɗi me fatawa?
A'a, to ai malam, da na duba na ga cewa Allah nan ma ban daɗe ba malam.
Yau kai fatawa haka take wani.
Na ce to bari da miƙo tambayar na malam.
To gaskiya al'amari ba a san ɗan adam ya suma. Suma ba a so don za a iya tafiya ya zuwa mutuwa.
To.
Amma kuma ba a san ai duk wani abu da ya shafi jima'i ko saduwa aure da Ramadan.
Subhanallah.
Saboda haka duk yadda za a yi, ki masa addu'a in zai yi addu'a. Ko ki masa nasiha. Ko kuma ki ɓata masa rai mana. Ga abubuwan da yake tafiyar da sha'awa nan nan take.
Sha'awa na.
Su gatsinan nan. Su murtuke murtuke a ki ta murtuke fuska. Kina ta gurnani haka. Ko ki kantare ki danna tusa a wajen da gaban nan. Duk waɗannan abubuwa. Duk abin da kika san zaki wanda zai tafi mai da sha'awa ki, amma kar ki taɓa shi, kar ki rungume shi, kar ki mai wata magana. Saboda zaki iya jefa shi a cikin halin da zai yi 61.
Subhanallah.
Ke ma ki 61.
Wai malam, ɗayan ba a cikin 60 za a ɗauka 59 ba?
Ai akwai wato ya ake cewa ƙada'i, menene, akwai ƙada'i, akwai kafara. Ana cewa zai yi ƙada'i, zai yi kafara. Kafara daban kuma ƙada'i ma daban. Ƙada'i shine za ka rama azumin ranar. Kamar mutumin da ya manta ya sha abin sha bisa mantuwa, to ƙada'i zai yi, rama ɗaya zai yi. In kuma kana sane ka ci, to za ka yi ƙada'i da kafara. 61 kenan.
Eh, to Allah ya kiyaye mu malam.
To wai gaskiya inda kuka yi wannan abin, magana ta gaskiya za a rama 61, sai dai idan ya zama mutuwa zai yi.
To malam, ai ba lalle mutanen mu ma fa ni na ga yanzu ba su fa iya bambance ma dogon suma da waya, dan mutum yana wani suman fa tattare shi za a kai shi.
Kai shi mana, shi mana. Amma idan ya zama mijinki zai iya mutuwa, wani bala'i ne ya same shi, in bai kwanta da matar ba zai iya mutuwa. To shikenan, ka kwanta da ita kar ka mutu, sai ka rama 60 da nawa?
Da ɗaya.
Eh, shikenan.
Ita ma kuma ita 61.
Eh, ba ta ji daɗi ba.
Subhanallah.
Ai kara mutu, ai abin abu ne ya zo guda biyu. Babba da ƙarami, akan duba ƙarami.
Na fahimta.
Saboda idan ya zama dole ya ce sai ya yi, a Hafiz yana ba ku shawara. Ai doka ce Allah ya ce kar ai kaza, in an yi ga abin da Allah zai yi. To za ku iya ganin cewa to za mu iya rama 61 nan mu ɗanɗana.
To malam, yanzu idan ya ce idan bata yadda ba zai sake ta, yaya za ta yi?
In ta yadda ya sadu da ita, ba ta da laifi. Ai ta zama, sai ta rama guda ɗaya. Ta zama, ya ake cewa? Ta zama tirsasa ta yi. Shi kuma har kafara ta yana wuyanta. Yana wuyansa.
Bayan 61 sa?
120 zai yi. Da 20 A da ɗaya, saboda ai wancan kafara ita ta yi guda ɗaya.
Da ɗaya. Eh.
Ka gane?
Eh, ta yi ɗaya.
Shi kuma zai yi me?
120.
A 121 zai Eh, da nashi ɗayan da zai ƙara.
Da ɗaya, eh, tunda da nasa.
Saboda haka idan miji ya zo ya ce ko ki sadu da ke da rana ko in kashi ko in sake ki. Shikenan ta ce zo ka yi.
To malam,
Sai yayi ɗaya za ki rama, shi kuma sauran yana wuyansa.
To idan kuma bai rama ba ya mutu fa?
Ana bin sa, sai mu bar shi shi da Allah. Allah in ya ga dama ya gafarta masa. Shikenan, ba ruwan Hafizu. In an ga dama a matse ka, ba ruwan Hafizu.
Subhanallah.
Fatan mu dai Allah dai ya mana rahama gaba.
Allah ya mana afuwa.
Amma dai abin da yake a littattafai a Malikiya shine wannan abin da muke faɗa.
Na fahimta. To gafarta malam.
Na'am.
Ta ce azumi idan yana bata wahala, sai ta shiga cikin ruwa ko ta kwara ruwa a kanta domin dai ta ɗan ji dama dama, da ta jiya ne sai ta shiga ta watsa ruwa. Wannan yana da matsala?
Ba matsala, wannan abu ne mai kyau.
Neman mafita ne?
Eh, ki ta shiga cikin ruwa. Ni ma da swimming pool ɗin nan ba shigewa zan ba iya wuya na a ciki ba. Allah ya kawo mana swimming pool ɗin nan. Mu ma mu gani. Baka ce amin ba.
To amin malam.
Eh,
Wai amma ai kamar mutum zai mura.
In yi mura in dai na ɗan samu ɗan sauƙi. Eh, in dai ruwan bai shiga ba cikin maƙogwaro ba komai. Eh.
To gafarta malam.
Na'am.
Mutane da yawa sukan ce kamar wacce irin tafiya ce take iya ɗauke azumi, kamar daga Kano zuwa Wudil ko kuwa a'a zuwa Bichi?
Sai duk tafiyar da za ta ɗauke azumi ita ce tafiyar da aka yadda a yi ƙasaru.
To.
Sannan kuma ba a ranar da za a yi tafiyar ake ɗauke azumin ba.
To.
Sai idan azumin ya same ka a cikin tafiyar.
To.
In dai tafiyar ka fara ta kafin bayan alfijir kuma ka ɗau azumi, wajibi ne ka kai wannan azumi.
To.
Sai dai azumi na biyu ne in tafiyar ba ta ka kai ba, to shi kenan sai ka aje azumi. Kaga kenan mutumin da zai tafi Legas a Roka masu kwana 2 yanzu zai ɗau azumi, ana ci tafiya yau da daddare gobe suna kan hanya zai aje azumi. Shi ake nufi, ba daga nan zaka je Zaria ko zaka je Badima ko zaka je Kaduna ko Abuja ka aje azumi ba.
To. Ko da ana rana?
Ko ana rana, sai dai kawai ko ana rana ba wani sai dai sai tafiyar da za a yi kasaru. Duk tafiyar da za a yi ƙasar za a yi azumi ko da rana, amma ba ya zama in ka ɗauki azumi tun da asuba shikenan sai ka kai.
Na fahimta.
Eh, sai an kai, sai dai riskakka azumin yi. Malamai sun yi maganganu da yawa a cikin alfiqh ala mazahibul arba akan haka. Eh.
Alhamdulillah. To gafarta malam.
Na'am.
Mutum a cikin watan azumin Ramadana.
Na'am. Na'am.
Wanne abu ne idan ya yi shi ake ganin kamar ma ladansa shi ma har ya sake wani azumi?
Ciyarwa.
Ciyarwa.
Eh. Amma ban fahimci tambayar da kake magana.
Abin nufi ai wani lokaci zaka ji ana magana cewa idan kai kaza ladansa ya kai kamar mutum ya azumi, idan ka bashi kaza ya kaza. To menene a ciki?
Wallahi ban ƙara ba, har yanzu ban fahimci tambayar ba.
Ba da abinci a watan azumin Ramadana.
Na'am.
Menene matsayinsa?
Shine in ciyarwa ce, ciyarwa duk mutumin da ya yi azumi sai ya zamto ka ba shi ko da dabino ne ko ruwa ya sha. To ladan azumin da aka yi nashin shi ma Allah zai baka.
To.
Shi yasa ana buƙatar ciyarwa sosai. Najeriya ne ba ma ciyarwa. Kano, Kaduna, Jigawa, Lagos, ina ne duka jihohi mu ba ciyarwa muke yi ba. Ɗan kaɗan ne suke ciyarwa. Ka tafi ƙasashen Larabawa ka ga mutum ne zai zauna da mota yana tawaqqaf, khuz haza hadiyya, hadhihi hadiyya. Sai ce la ahtaj, la ahtaj, la ahtaj. Khuzha, khuzha. Karɓi. Balarabe yana kuka yana baka sadaka. Amma Najeriya kana kuka kana karɓa. Sai ka yi kuka za a baka. Sai wani yana haka.
To amma malam kuma ai yanzu ina ga shekaran jiya ne wata ta je ta layin karɓar sadaka kuma aka sace mata 150,000.
Ka ja mutuwar zuciyar ta mu. 150,000 aka sace.
I wallahi ana tana kuka.
Mutuwar zuciya ce. Kai zai iya yiwuwa kuma fa ita ma wato kawai dabara ta idan a ƙara haɗa mata wani kuɗin.
To malam idan gaske ne, idan ma dai ba haka ba ne, wannan yana nuna cewa kenan a cikin azumin idan ƙarya ta yi ta sake loda kanta wani zunubi?
To ƙarya dai ƙarya haramun ce.
Bai kamata ba, laifi ne. Amma fa in ba ta da abinci ta ce ta yadda 150,000 don a taimaka mata, babu laifi. Eh, za ki iya zuwa ki kwantsama ihu ki ce 4,000 ta ce ta faɗi, la ilaha illallah, jama'a ku taimaka mu. Sai a taimaka miki. Tunda ai mu mutanen mu da muke tare da su yanzu ba sa taimakon mutum sai ya ce wayyo Allah. Wayyo Allah. In an ga kana burari a masallaci sannan za a haɗa ma kuɗi. Mutanen mu ba su da tunani su gane cewa kana cikin matsala a taimaka ma. Sai kai magana.
Allahu akbar.
Akwai kuma mutumin da sai dai ya mutu wallahi ba zai iya magana ba.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Sai ya kwana kwanansa biyu bai ci abinci ba zai iya gaya wa kowa ba. Akwai su da yawa.
Allahu akbar.
Mu kuma mun ƙi hankaltuwa mu taimaka musu. Saboda haka ina kira ga dukkanin mai sauraro na. A wannan Ramadan yau nawa 5 ga wata. Da Allah mu ya zama mu riƙa ciyarwa. Ba wai sai kana da kuɗi zaka ciyar ba. Ciyarwa ba haka take nufi ba. Abin da kake da shi shi zaka bayar, ko ɗan kaɗan ne ko ₦5 ce. Allah ya mana rahama.
Amin. To gafarta malam, gashi mun karanto tambayoyi da yawa kuma lokaci ya riga ya ci mana.
Na'am.
Amma na san masu sauraron mu tunda muna da tilin tambayoyi a wasu ɓangarorin daban za su bi mu a shiri na gaba. Saboda haka muna godiya malam, ayi masu saurare sallama.
To Allah ya mana rahama, Allah ya gafarta mana, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Amin amin.
Alhamdulillah.
To Malam Hafiz Muhammad Shuwaki kenan idan muka tattauna da shi akan tambayoyi da kuka turo muka tsakuro daga ciki, muna fatan za ku bi mu a shiri na gaba.